Zamani mai zuwa da abubuwa kala daban-daban, abubuwa iri-iri. A wannan zamanin da muke, ta kai ga har mata ciko suke yi a cikin jikinsu, walau ƙugu, walau ƙirji. Ciko fa, ba za ki iya haƙuri da halittar da Allah ya yi miki ba, sai kin yi ciko domin ki ja hankalin wani ɗa namiji. A kan me? Akwai hanyoyi kala daban-daban wanda idan kika yi amfani da su, wannan abun ba sai kin yi ciko ba, za ki gan shi ya cika kamar na kowace ƴa mace wacce take da shi. Amma a kan mene ne naki na ciko? To ai sai ma namijin ya raina miki wayo. Mene ne wani amfanin ciko? Ciko ba shi da wani amfani. Idan kina son ƙirjinki ya cicciko, ba sai kin yi ciko ba. Kin ga wannan maganin? Idan kika yi amfani da shi, sai kin bani labari, sai kin ba ƙawayenki labari. Babu ruwanki da ciko. Idan kika yi amfani da wannan man namu, oil ne na shafawa ne. Idan kika shafa su, ƙirjinki dai sai iyakacin yanda kike son girman su. Za ki ga ƙirjinki ya cicciko, sai kin ɗaga hannu kin ce, "Allah na gode maka." Amma menene naki na ciko? Ki cikon ƙugu, ki cikon ƙirji. Ba namiji ba ma, ‘yar uwarki mace sai ta raina miki wayo. Menene amfanin yin wani ciko? To yanzu zamanin nan da muke ciki, mafi yawancin mata idan aka haɗa 10 cikin 100, mafi yawancin 99 duka ciko suke, ba halittar da Allah ya musu ba ne. To ke ko ‘yar uwa, menene naki na ciko? Ki zo ki sayi wannan ingantaccen oil ɗin namu. Idan kika shafa shi, sai kin ba ma ‘yan uwa da abokan arziki labari. Don haka in kika ga wannan talla namu, ki garzayo ki kira mu ta kan lambobin waya kamar haka. Da yardar Allah, duk inda kike a faɗin duniya, wannan oil ɗin namu na ƙirji ne kawai. Idan kika shafa shi, ba a cewa komai. Siyan nagari dai mai da kuɗi gida. Idan kin ji shawara ta, in kika sayi wannan, babu abin da ya dame ki da ciko. Ciko ma ko wahala. Amma kin ga idan kika sayi wannan, in ƙirjin kike so ki yi, za ki sha mamaki.